يا رسول الله. أعوذ بالله السميع العليم ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم لطيف وأسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العبد الحمد لله والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. أحمد حمدا يليق بجلاله وجماله ومرتبته الظاهرة والباطنة. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على نعمة التي أنعمت علينا. Allah mun gode, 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 Allah mun gode. Ba mu san adadin godiya da za mu yi wa Allah ba cikin abin da Allah ya mana. Allah ya ba mu zaman lafiya cikin garinmu, Allah ya ba mu zaman lafiya cikin ƙasarmu, Allah ya ba mu daidaituwa akan abin da muke nema na alkhairi. Allah kar ya bar mu da kanmu, Allah kar ya sa mu ji kunya. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu, Allah ka taimake gwamnatin da Allah ka ɗora mana. Allah ka sa su akan daidai, ka taɓa zuciyarsu don wajen tsoronka da tausasawa da mutuntawa cikin al'umma. Albarkan sai na Rasulullahi. Mun gode, mun gode Allah. Muna zama na 24. Wa ƙala fi kashfil qana wa minha, yani wa min az-zununi sayyi'ati, yana daga cikin zato da ake yi a sayyi'ati, munanan zato, shine me mubadaratika ila inkari ala man tarahu min al-ulama was salihina, shine mutum ya zabura ya dinga inkari wa mutane, mutanen kirki, akan wanda zaka gansu daga malamai da salihai. Wannan yana daga cikin zato munana. Mutanen kirki ne amma ka mai da su mutanen banza, ƙarfi da yaji ka juya tunaninka a kansu. Allah kar ka mana haka. Za'izatun wa sadawatin, ma'abuta buwaya, izza da sadawa, farubbama kana hijabuhu, zaka ga da yawa wanda ya kasance hijabinsa anil khalqi, a wajen halitta, bizalika, wannan ne yake gani. In ka ga mutum yana da izza, yana da buwaya a cikin, sai a ga bai kai ba. Wani kuma ana ganin mai rauni shi ya kai. To wulaya kun ba haka abin yake ba. Eh, ba haka abin yake ba. Wa fi kalamihim, da maganan cikin maganansu, likulli waliyin suturan wa astaran. Kowane wali yana da sutura, yana da kuma suturori da suke lulluɓe da shi. Fa minhum man yakunu suturuhu bi zuhur izzati. A cikin waliyi zaka ga a cikin ado yake, ga buwaya, ga sadawa, wal qahri, ga rinjaye, ala hasb ma ya tajallala haqqu ta'ala li qalbihi, gwargwadon irin yadda Allah ya masa. Zaka ce wannan inda wali ne ai ba shi da tawazu misali, baya ganin, yana ganin kansa, yana kaza kaza, akwai wali ne kuma haka, amma kuma kai sai a batar da kai, sai ka ce ai wannan dan duniya ne kawai, ba haka ba ne kuma. Fa yaqulun nasu, sai mutane su ce hasha an yakuna haza waliyan, bai yiwu ba, ko Allah ya kiyaye a ci wannan waliyi ne, ai wannan ba cikin waliyi, haka dace. Wa fi hadhihi nafsu, yana cikin a ce waliyi ne, ga nafsu tana wasa da shi, tana jansa, eh haka dace. Wa gaba nuhum wa gaba nuhum annal haqa, abin da yake annal haqa Ubangiji idza tajalla lil qalbi abdan bi sifatil qahri, idan Allah ya yi tajalli akan ɗan adam da suna na ƙahariya, kana ƙaharan, to zai zamo ƙaharu ne. Ga cin na karatu. Kana ƙaharan aw bi sifatil intiqami, ko in aka masa in ya siffantu da siffa na intiqami, kana muntaqiman, zai zamo mai azabtarwa ne cikin lamarrukansa. Aw bi siffatin rahmati wa shafaqati, ko kuma ya siffantu da siffa na tausayi da rahama, wa hakaza. Wannan duk tajalli ne na Ubangiji. Sai ya maka tajalli a jikinka kaga wani ƙahari ne, wani kuma muntaƙimi ne, wani kuma rahimi ne, shafiƙi ne. Summa la yasabu zalika alwali aw zalika alalimu, shi wannan ba zai dinga yin musahaba da ɗaya daga ciki ba, ko wannan malamin allazi zahara min masahar izzati wa sadawati wal intiqami, ba zai zahara ya ce ya yarda ya yi suhubanta da shi ba a wannan aitun da yana jin kansa ba ruwana da shi, wannan mutum ne mai intiƙami wa waɗansu, ba ruwana da shi, amma ya fi ɗaukan mai shafaƙa ko mai rahama, ya saboda ɓangaren tausayi ne, kowa aikin ake mar. Ai in aka duba mutane ba za su iya ganewa ba ne kawai. Shi jalala ita ce jamala, jalala ita ce jamala, ainan bi ainin. Yanzu duk wanda yake da tausayi ba zai dora karaya ba, ko zai ya dora ka ana haɗa ka da Allah da annabi ka bari, kai kuma sai ka yi. To kujeran ai jalala ce amma kuma jamala ce, saboda in ba yin ba kai in aka barka haka bai ai ba zai yi ba. To haka abubuwan suke gudana a sifa. Jalala ce, jamala ce. Duk wanda jalala take to jamala tana gurin. Ne abu ɗaya ne suke tafiya. Na tambi natin. Shi wanda ya karaya yana gumi, wanda ake ɗora shi. Shi mai ɗori yana cikin bisaɗi. Haka ake ciki, haka ake tafiya. To mafiya yawa sai a hankali tukuna mutum zai iya gane wasu abubuwa kamar haka. Wa talabata, ɗalibai, illa man mahaƙallahu nafsahu wa hawahu, da muridai da ɗalibai ba za su zaɓi mutumin da yake gallazawa mutane ko akwai ƙahariya wajensa ba, ba za su nema ba, sai an shafe masa nafsu da hawa, sai sun cire son zuciyarsu, an cire ba son zuciya tare da mutum ba hawa, to zai iya ganewa ai in ba a yi wannan ɗin ba, wannan ɗin ba zai yi ba. Amma suka tafi da kaya ɗaya, to kaikai suna tafiya ne a kaikaici. Wa minha kasarat taraddud ila muluki, haka nan yawan tafiya wajen sarakuna, wal umara'i, da masu da sarakuna dai da masu mulki da sarakuna duk ɗaya ne ko? Fi hawaii ibadillahi, dan biyan bukatan bayan Allah. Ana ratayewa ce inda wali ne ka gan shi da siffa iri na kaza, ko ya zamo a sarki, ko ya zamo a mai zuwa wajen sarakuna. Fiye wayi badalla ƙalifin la'ifil minani, ya faɗa cikin laɗaiful minan. Wa minhum, daga cikin bayin Allah, man yakunu hijabuhu, hijabin da aka sa masa a taraddudu lil muluki wal umara, yana yawan zuwa wajen sarakuna, a bambadanci a gaban sarki da komai, amma wali ne. Shi sarkin ya zamo wali, mai bambadancin ya zamo wali, amma kai sai ka kalle shi a matsayin ɗan iska, wancan kuma mai mulki ne kawai. An yi maka hijabi, an tsare maka, ba za ka gane wulayan ba. Fiyawa yi badalla fa ya ƙulu, sai ce fa ya ƙulu ƙasirul idraki, wanda idrakinsa ya taƙaita ƙwarai, sai ce laukana haza waliyan, da wali ne na gaske, matar da ila abna duniya, da bai dinga yawan zuwa wajen masu mulki ba. Wa haza jawrun min qalbi, wannan zalunci ne daga zuciyarsa ta fito. Bal yanda abin yake, unzur taraddudu ilaihim, ka duba zuwa da dawo wanda yake gaban su. In kana min ajali ibadillahi, in ya tafi ne yana zuwa ne saboda bayin Allah. Wa kashafa duri anum, a ɗauke masu bala'i. Wa tausilu ma la yastadiuna tawsilahu, ya isar da abin da sauran mutane ba za su isar ba zuwa gare shi. Ma'al yasi, tare da ba za su iya ba, sun ɗebe kewa ba za su iya ba sai kai. Wa zudu bima fi aidihim, kuma yana gujewa ga barin abin da ke hannunsu. Wa ta'azzuzu bi imani, yana buwayantuwa da imaninsa, wato majalisatim, lokacin zamansa da su. Wa amruhum, yana horonsu bil ma'rufi, da kyakkyawa, wa nahyihim, yana hannunsu anil munkari, ga barin abin ƙi. Fala haraja la haza sha'anu min muhassin min al muhsinina, babu laifi wanda yake da wannan siffan yana daga cikin muhsinai. Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ce malal muhsinina min sabilin. Me hanyar mutum muhsini? Sabil hanyar shine ya za ka yi ka taimaka bayan Allah. Alhalaqu kulluhum iyalullahi ahabbuhum ilallahi anfa'uhum li iyalihi. To wajen amfanarwan, don in ka yi musu bugun ɗaya, to ba zai ba da abin da ake nufi ba.
Wa haka za kana shaykha shuyuhina, haka nan shehin shehananmu qutbul kabiri, ƙudubi mai girma Abu Hassan Ashazili, shine Abu Hassan Ashazili radiyallahu ta'ala anhu, ya hatta laqad samita shaykh al-imam, na ji shaykh al-imam mubtil anami mai ba da faton wa al'umma taqidin Muhammadu bin Ali al-Qushairi, shine Muhammadu bin Ali al-Qushairi ya kulu, yana cewa jahilan nasu wa wulatul umuri, mutane sun jahilci majibantan lamari bi kadar Sheikh Abi Hassan Ashazili, da akan Abu Hassan Ashazili radiyallahu ta'ala anhu, likasarata taraddudihim ilayhi fi shafa'atin, saboda yawan zuwa wajen masu mulki saboda ceton mutanen da ke ba za su iya isar da bukatansu wajensu ba. Ai kaga ai wulaya ne, manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda iblagu hajati man lam yastadi iblagiha, ka isar da buƙata wajen mutane da wani ba zai iya kaiwa bukatansa, ba zai iya kaiwa gurin ba. To yin haka yana daga cikin kamala, yin haka yana daga cikin daraja. In aka saka wani zai zo wajenka sai ce ba zai iya ba, zai zo wajen wani sai ce ba zai iya isar da saƙo gurin da, to amma kai ka taimake ni, kana ana kamun kafa kenan. Wannan kaga ai wulaya ne. Eh, kamun kafa wulaya ne. Eh, ka sani ba ka sani ba, mallam yastadi iblagi hajatuhu sabata Allahu qadamahu ala siradi yawmil qiyamati. Duk mutumin da za wani zai zo wajenka ka taimake shi, ka kai masa buƙata gurin da ba zai iya kaiwa ba, ka isa masa da buƙata wajen da hannunsa ba zai kai ba, to Allah zai tabbatar da diga-digan kan ranar tashin kyama ala siradi. To kaga wannan ai babu abin da ya kai wannan. Na karatu. Ana wajibu ya wajaba an ta'alama anna hazal amra, wannan lamari la yuqawi alaihi, baya ƙarfafa ga mutum illa abdan mutakhalliqun bi khuluqillahi, sai bawan da ya siffantu da ɗabi'a irin wanda Allah yake so. Ka zamo ɗan aiki tsakaninka da mutane don biyan buƙatarsu, to ɗabi'a ce mai kyau, domin taimako ne, taimako ne. Ƙari yuƙalu nafsuhu, da yawa na faɗa nafsuhu wa zallaha fi mardatillah, wato ya ƙasƙantar da kansa cikin neman yardan zatin Allah ne. Wa alima was'u rahmatullahi, ko ilmu was'u rahmatullah, da ilimin yalwatar Rahman Allah. Famil bi rahmati ibadallah, kai mu'amala da rahama ya ku bayin Allah, mumtasilan liqauli rasulillah, saboda kwatanci da faɗin manzo Allah, arrahimuna yarhamuhumur Rahman, arrahimuna masu jin kai, yarhamuhumur Rahman, Ubangiji yana jin kansu. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Eh, ku ji tausayin wanda suke bayan ƙasa, wanda mulkinsa ke sama, shi kuma zai ji tausayin ku. Walaqad yakunu rajulu baina azarim, Zai kasance akwai mutum a tsakaninku, fala yalqauna ilaihi balan, ba ku damu da shi ba, hatta iza mata, sai in ya rasu, ƙalu, sai ku ce lauka na fulanin, da wane ne. Wa rubbama dakhala fi dariqi rajulin ba'da wafati, da yawa mutum yana shiga hanyar wani bayan rasuwansa, aksaru mimma dakhala fi hayati. Eh, za ka yarda da mutum, sai da yawan lokaci mazajen ba a sanin aikinsu a lokacin suna nan fi halil hayati, sai bayan sun koma ga Allah. Wasu kuma ana ganewa sai bayan ba sa nan ake ganin tasirinsu. Ai da yawan waliyai ba ya da waliyai ne sai sun mutu. Eh, ba ya da aksari. Eh, ai ba cika sanin mutum wa inda al-mautu yurufu tarika, sai an mutu ake sanin me aka bari. Allah ke yi, Allah ka wayar da mu. Wa minha kaunul wali maqaman fi asbabin. Wali yana da makamai cikin sababai. Qala fil ladaifil minani aidan haken ya kawo hikaya ne daga Shehu radiyallahu ta'ala anhu, da kullu waliyin hijabun, kowane wali akwai hijabin da aka tsare shi da shi. Sai ya ce, in ji shi Shehu yake fada, wa hijabi, shi hijabinsa al'asbabu, sababai ne, ba sababi ɗaya ba ne. Wamina taswirul wali, shine ka suranta wali fi zani inda sima'i ismu qabla al-ijtima'i bi. Daga an faɗa maka wali sai ka kadarta zaka gan shi iri kaza, mai sifa kaza, mai kaza, yana da kamala. Tunda an ce wali ne, kafin ka ga shi za ka suranta shi a zuciyarka. Ana baka labarin wali, to in aka baka labarin wali, to kai a haka za ka kalle shi. Qala fil Ibriz, ya faɗa cikin Ibriz na Dabbagi, annahu sami'a shaykhahu, ya ce na ji shehi na yana faɗa, shine Abdulaziz Dabbagi, ya ƙulu inna rajula, shi mutum kar yasma'u bil wali, yana jin labarin wali fi baladin ba'idatin, a gari mai nisa, fa yusawwiruhu fi nafsi ala suratin tudabiqu karamati, sai ya kwatanta shi da irin karamomin da ya ji yana yi. Kawai in ya kalli karaman sai ya suranta shi a yadda zuciyar shi za ta bashi, allati tunqalu annahu, wanda zai ciro daga gare shi. Fa idza wajaduhu ala ghayri tilka surati, idan ka je ka gan shi kana ganin shi ɗirkeke ne, babba ne, yanda ka suranta shi a zuciyarka ba kuma an gaya maka ba ne, in ka je ka ga ba haka ba ne, sai ka bai daidai da wulayan ba. Eh, bai daidai da wulayan ba. Fa idza wajadahu ala ghairi tilka surati allati sabaqat fi zini, in ka same shi ba a cikin wannan ba ne, ba za ka yadda ba. Wa qala lahu shakku, sai ka ci anya fi kaunihi huwa zalika lawali, waliyin ne kuwa wannan waliyin da ake faɗan nan, da karamominsa da iliminsa da tsoron Allahnsa da taƙawarsa da zuhudunsa da istiƙamarsa, a jikin wannan zai fito. To Allah yake sai a samu damuwa. Summa zakar radiyallahu ta'ala anhu, sai Shehu ya ambata, shine Abdul Aziz Dabbagi, anna rajulan min aljazairi, akwai wani mutum daga cikin jazira, sami abi walin fi Fas, ya ji labarin wani wali a Fas, wa naqaltu ilaihi anhu karamatin, na ya cicciro karamominsa, ya ji labarin karamominsa. Eh, sai shi wannan mutumin ya ɗauka fasawar fi nafsi, sai ya suranta shi a zuciyarsa, fi surati shehun kabirin, Sai gan shi shehi ne mai girman daraja, mai girma, mai irin da siffan da ya dawo haya. Lahu hay'atun azimatun, yana da kwarjini kama mai girma. Farta hala ilaihi, sai ya tashi ya je liyana min asarari, don ya amfana da sirrinsa. Falamma wasala Madinatu Fas, lokacin da ya je Madinatu Fas, salan an dara zalika wali, sai ya tambayi gidan wannan waliyin, fadalla alaiha, aka masa nuni. Wa kana yazunnu anna lil wali bawwabaini, sai zaton wajen waliyin yana da ƙofofi guda biyu, ya kifuna ala babi darihi, zai tsaya a ƙofan gidansa ne. Fadakal baba, dan in ya zo a misalin a zatansa zai ga gidan akwai ƙofa, in ya zo kuma zai buga ƙofan. Fadakal baba, farajul wali, sai waliyin ya buɗe ƙofa. Faƙalar ƙasidu, shi mai neman wannan waliyin sai ce, ya saidi, ya shugaba, uridu minkum tashawuru ala saidi a Sheikh, na son muna shawaran ya za a shehi ya fito. Wa zanna anna al-harij ilayhi al-bawab, sai zaton wanda ya fito shine. Faqala lahu wali, sai walin ya ce, allazi qasattu min baladika, wanda kai nufinsa daga garinka, wasirta ilaihi, kai tafiya mai sarata sharin, tafiyan wata guda a kasara ko mafi yawa, huwa ana Allah gairu, aini ne ba wani ba ne. Faƙala, sai ce, ya saidi, ana rajulun garibu, ni fa baƙo ne. Wajitu ila shekh, na zo wajen shehi ne ba kai ba kenan. Bi shauƙin azimin, na zo da shauƙi ne, ina son gamuwa da shi. Fadallani alaihi, ya rahmakalla, da Allah ka nuna mun shi. Kaga ba shi ya gani ba kenan. Yawa. Wa zalika, wannan annahu nazara ila alwali, da ya kalli waliyin, falam yajid alaihi shaharatun, bai ga wani alama ba, wala suratun azimatin, yadda ya siffanta shi a kwakwalwarsa bai ga haka ba. Faƙala hu zalika alwali, sai wannan waliyin ya sake faɗa masa, ya miskinun, ya kai miskin, ana huwa allazi turidu, ni ne wanda kake nema. Faqala alqasidu, shi ya sake faɗa, alam aqul lakum inni garibun, da Allah ban faɗa muku ni baƙo ne ba? Wa talabtu minkum, na nema an tadallani ala shaykhin, nuna mu waye shehin, wa antum tasharuna bi, amma kuna mai izgilanci. Faqala lahu alwali, sai wali ya ce, Allah bainana in saharna bikum, Allah shine a tsakaninmu in mun gaya ma abin da ba haka ba ne. Faƙala hulƙasidu, sai shi mai nufin ya ce, Allahu hasbuka, ba ruwana da Allah ya samu. Wasarafa, sai juya, haisu wajadahu ala gairi suratin allati sawwarahu fi fikri, sai juya ya koma, tunda ba yadda yake zaton ya gan shi ba ne, kaga ya zama ba wali ba ne kenan. Eh, kai iska na wahalar da mai kayan kara, in ji Hausawa. Wa min haka sartul gina, haka nan yawan arziki. Wan bisa da duniya alai, haka nan yawan arziki, wan bisa ne a duniya, kuma a shimfiɗa wa mutum duniya. To in mutum ya gani sai ya ce, kai, anya wali ya tara kuɗi kamar haka? Eh, wannan ana koya maka ka gane ko ta ko ina akwai wakilan Allah ne. Eh, amma in ka ce an saboda kaza ne bai zama wali ba, to akwai wali wanda za ka same shi siffarsa na mugunta ne kawai. Akwai kuma wanda aka fi yadda mai rahama, mai shafaƙa.
Amma mai gallazawa akwai waliyai, ko a nan garin akwai Malam Abdulsalami nan New Market. Malam Abdulsalami ba kowane mutum ba ne sai ya zo kusa da shi saboda faɗa. In ka zo karatu ya kore ka, in ka zai ce ka zo satan, ga dai abubuwa haka. To yanzu misali a ɗauki walittaka na Malam Abdulsalami, a ɗauki walittaka na Malam Abdulhamid Sufi. Kaga shi komi ka zo matar shi ma in ka ce ma ta saye bol ta ba wa ɗan ya dinga buga ya ɓata man rai. Sai eh ba so, sai ya ce a ga kuɗi mai yawa ta sayo babban. In ta ce za ta je kasuwa ta yi cefa ne, sai ta je na Jingir ya fara ara. To irin wannan ya za ka yi ka haɗa su, kuma duk waliyai ne. Duk waliyai ne. Akwai wanda yake fitowa siffa na duniya tana hannunsa. Sai ka ce a wannan ai ina ɗan duniya kawai, ɗan duniya yayi wannan, yayi wannan, yayi duk waliyai ne. To in ka ɗauka sura ɗaya ne za ka ba wali wanda kake ganin shi ka fahimta, ka sha wahala. Ko ina akwai ma'aikatan Allah cikin ma'aikatansa. In mutum ya kiyaye za a amfana. Allah ya amfanar da mu. Ruya anna rajulan min salihina, akwai wani mutum daga cikin salihai ya budu fi khala'in, yana bautawa Allah ɓoye, yursulu ila akhihi, yana aikawa ɗan uwansa, wai lahu, yana ce masa ila mata wa anta fi duniya. Haka ne? Anna rajula min as-salihin kana yabudu fi khala'i wa ma'ahu talamizatu, yana da almajiransa. Wa kana indahu asadun yarkabuhu, yana da zaki da yake hawa, wahayatun ya qaidu biyal asdu, yana da macijiya da ita take gadin zakin. Wa kana lahu akhun kasirul amwali, yana da kuma ɗan uwa kasirul amwali mai yawan dukiya, mushahidul bunyan, gidaje, yana da manyan gidaje. Wa kana al'abidu fil khala'i, shi mai bautan nan a kaɗaice, yursil ila akhihi, yana turawa shi ɗan uwan wanda ake ganin ɗan duniya ne. An gane? Ya wai lahu, yana ce masa ila mata wa anta fi duniya, ka shagala da duniya har yaushe? Ya dawo ya zama na Allah, kuma shine bai kai ba. Amma yana ce mar ya dawo ya zama na Allah. Wa fi shagali anillah, ya zo shagala da lamarin Allah. Wa rasala ilaihi yawman ba'dul talamizi, sai ya tura almajiransa, shi wannan mai shiga halwan ya tura ma wannan mai yawan dukiyan mai gidaje, ya tura masa almajiransa. Fawajaduhu, sai suka same shi, ya shtagilu fi amwalihi, ya shagala cikin dukiya, wa alayhim fakhirar siyabi, ga irin tufa na alfarma. Faraja'u ila shaykhahum, sai suka dawo wajen shehinsu. Walan yabligu risalatahu, ba su iya gaya masa, ba su isar da saƙon wajen shi wannan mai kuɗin ba. Wa qalu lahu, sai suka ce masa, ma arsaltana li ahadin, ko ma arsaltana, baka aike mu wajen kowa ba. Faqala lahum, ya ce, ituni bi asadin, ku zo mun da zakin. Faraka ba asadahu, sai hau zakin shi da kansa. Waje ala hayyatu asa ya darbu ya hal asadu, sai ya sa wannan macijiyar ita ce bulalan da yake dukan saniya, ya sa macijiyar ita ce da ita yake dukan saniya. Wa ma ba ma talamizihi, sai suka zo da shi da almajiransa ta atahu, har suka zo wajen ɗan uwan nashi. Fabana lahu baitan bi zai lahi, sai gina musu gida a gefen ƙabilarsu. Wa qala li ahli, sai ya ce wa iyalansa, arsili ilaihim daman, ku aika masa da abinci, wa zainil jawari, ko wa zayyanil jawari, a gyara masu kwayangi, allati yahmilnahu, wanda za su ɗauko abincin su kai. Fafa'alat, sai aka aikata. Falamma ala abidul jawari, lokacin da mai bautan ya ga wannan kuyangi, qala fi nafsihi, sai ya faɗa a cikin ransa, wallahi innahunna lasanu. Kaga ba fito fili ya sha wuya ba kenan. Wallahi innahunna lahsanun, wallahi matan kyawawa ne, a zuciyarsa ya faɗa. Laula anna fihinna shagala anillahi, ba dan su suna shagalantar da mutum ga barin Allah ba. Fara sala ba'du talamizi ila al-asadi, sai tura ɗaya daga cikin almajiransa zuwa ga wannan zakin. Fahimila alaihi al-asadu, sai zakin kai marhari wa aswadu, da wannan macijiyan. Fafaru minhuma, suka guje gabarinsa. Wa ma bi nafsi ilaihima, sai ta so ya zo wajen zakin. Fafala bihi ma fa'ala bit talamizi, yanda suka saba da shi malamin, shi ma ya kore zakin, ya kore malamin kamar yadda almajiran suka gudu. Fafara, ya gudu. Faja ahuhu, sai dan wan ya zo. Faka ba da bi azanil asadu, sai riƙe kunnen zakin. Wadarabahu, ya mare shi. Wa haka zal aswada, ya kama macijiyan. Wa qala lahuma, sai ya ce musu, abazilatun wahidan ta'khuzuna akhi, akan abu ɗaya, kalma ɗaya, za ku cutar da ɗan wana. Wa qala li akhihi al-abidu, sai ya faɗa wa shi mai bautan, ibtanta bi jawari ya hamilna dama, to wannan kuyangina ne kenan ka gansu har kai sha'awa a cikin zuciyanka. Fa kaifa bi sayyidatuhunna, to ya in mata na nuna maka. Wa qala lahu, sai ya ce masa, imdi bi talamizika, ka koma da kai da almajiranka. Fala yasluhu lakum illa al-khala, ba gunda yafi dacewa da ku sai kauye, sai daji, ku je ku ta zama can. Eh, kuma gaskiya ne, gaskiya ne. Da yawan waliyi na taɓa noticing ɗin haka. Allah jikan Alhaji Awwalu namu na ‘yan taya, ɗan baba kurma, ya zo muna zaune a ‘yan taya a lokacin matsayin duk 'yan university a nan suke zuwa su canji mota haka. Alhaji Awwalu ya tsaya Ya ga yanayin gurin ya ce kai, zama a wannan gurin ba zai ba. Saboda mata a lokacin skirt suke yi mai kyau ma irin wancan zamanin, ba irin dan wannan maganar ta kai shekara 25 ko da bakwai. Sai ya ce me ya ce wannan yawan mata? Sai ce mu mun saba ba ma ganin wani abu a wajensu, saboda sabo ba ma ganin wani abu a wajensu. To ai yanzu mafiya yawa a ɗau yanzu ne kusan Kanawa irin wannan abin ya je musu, tsaraicin da ake yi a nan su a gurinsu babu. Saboda haka in suka zo nan to za su iya zama fasikai da yawa. Amma mu kuma ko a jikinmu ba wani adon, ba wani tsaraici da zaki wanda zai bugi hankalin. Amma aka kawo wani ya zo, to shi kuma zai rikice. To akwai irin wannan. To shi kansa tsayawa wannan ne ka wuce ka shafe shi, shi kansa wulaya ne. Shi kansa wulaya ne. Da yawan abubuwa ko ina da irin nasu. Ko yanzu misali muna a biyu, idan ka ga irin ta'asan da yake faruwa gurin da muke zama Exaramat, a lokacin ana kallon mu kaman waliye ne akan duk sauran gidaje, duk sauran gidajen su Dan Fodiyo su duk ana ganin mu da muke zama a Exaramat kaman tatattun keɓantattu ne na Allah. Amma wallahi in ka fito masallaci da asuba ka dinga ganin mata na aure wanda suke fitowa daga ɗakin maza wajen karatu, billahi azimi ka dinga ganin su kenan. Amma fa mu ne kaman zaɓaɓɓu. Eh, mu ne a matsayin zaɓaɓɓu wajen abin da yake faruwa. Kuma ana ganin an yadda da mutanen. To irin wannan. To idan ka duba irin wannan ka auna sai ka gane yadda kake ganin abin yadda yake faruwa, duk inda kake tunani abin ya wuce rafin haka. Shi yasa duk mutum da yake cewa tafiya high institution in ka je ka gama hankalin ka, ƙarya ne. Ba magana addini ba ne. In Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka, ka ji tsoron Allah, to shikenan za ka kai. Amma in ba haka ba, wallahi wajen lalacewa ne. Saboda kowa wai an yadda da shi ya kai. Ba wanda zai ma magana wai ka riga ka kai a lokacin, ko da on the age ne. In dai ka shiga university an yadda da kai. Wannan ai akwai gyara. Eh, akwai gyara. Ba wani faɗa. Sai yan malamin yana tsoron Allah, watakila ya ɗan maka wazi, kuma ya matsa maka za ka iya fita ma class. Sai dai in kana tsoron subject ɗinsa. Akwai gyara. Allah ke. To haka rayuwar take. Ta riga ta hargitse, ba wai yanzu ba ne. Allah ke yi. Ya ce ba ku cancanci zaman gari ba, walaisa sha'anu fi qatl hayyati, lamarin ba kashe macijiyan bai, wa ma shanu lamarin yadda yake fi imsakiha wai hayyatun, ka kama ta da ranta, ba kashe ta ba ne, a kama ta da ranta. Za ka yi mu'amala da fasikai a mubashara, ba ka kashe su ba, ba kashewan ba, a ya za ka iya yin mu'amala? In ka kashe wannan za ka iya kashe wanne? To ka iya yin mu'amalan da rayuwan duk waɗansu sabon Allah da za ka gansu suna gilmawa, za ka iya ɗaukewa.
Za ka iya ɗaukewa, ya za ka ga abun bai ja hankalinka ya cutar da kai ba. Wannan shine ake buƙata. Tunda Allah ya yi abubuwa daban-daban daban-daban, to duk lamarin da za a yi in ya zama ka kiyaye ka kare, kana cikin abun amma ba ka aikata shi. Kana cikin abokanai mashaya amma ba ka shan giya. Kana cikin mazinata amma ba ka zina. Kana cikin maƙareta amma ba ka ƙarya. Kana cikin duk wannan shiga gona ne, waɗansu asbabu ne da yawa wanda za ka ga kai kuma shiganka ciki a wannan gurin kake gyaran, kuma ma'aikatanka kenan. Ya nan kake gyaran ma'aikatanka kenan. Shine wanda na ta faɗa, wanda shi ya taɓa mana magana. Akwai mutumin da yake tafiya da keke, in ya shiga gidan karuwa, in ya shiga gidan, in ya kwan, in ya je ɗakinta, washe gari za ta daina fasikancin, ta tuba. To kaga wani irin fasara za kamar, kaga watakila za ka kalle shi a fasiki ne, ta amma dole magana biyu ne, dole kai inda inda ya kamata. Amma waliyi wanda Allah ya yi masa san ma'aikatansa ne yin wannan aikin, shi ba fasikin ba ne. Eh, akwai su da yawa. Saboda haka abun yana da wahala gaskiya. Allah ka sa mu dace, ya sa mu kuma mu dinga kyakkyawan zato wa mutane. Wa qala fil lataifil minani wa qad yakunu hijabul wali, wali yana samun hijabi kasaratul gina da yawan kuɗi, wan bai sa da duniya alai, don haka shimfiɗa mar arziki, yana da arziki sai ya ce ba wali ba ne. Wa garkala ba'dul mashahi, shashin shehanai sun fada, radiyallahu ta'ala anhu, kana bil maghrib rajulan min az-zahidin fi dunya. A Maghrib akwai wani mutum yana daga cikin zahidai a duniya, wa min ahli jiddi wal ijtihadi, yana da ƙoƙari da ijtihadi. Wa kana aishuhu mimma bi saydihi min al-bahri, abincinsa samar abincinsa aksari shine abin da zai farauto a daji, a kogi, shine abincinsa. Wa kana allazi yasaidu, abin da yayi farautansa, ya tasaddaqu bi ba'dihi, yana yin sadaka da rabinsa, wai taqawwatu bi ba'dihi, kuma zai ci rabinsa. Fara da ba'du ashabi hadha shaykh, sai wani daga cikin abokanan wannan shehin yusafiru ilal biri, su yi tafiya zuwa ga wani rijiya min biladil arabi, daga cikin garin larabawan. Faƙal lahu Shehu, sai shehin ya ce masa, iza dakalta ila baladati kaza, idan ka je gari kaza, fa zahab ila akhi fulan, ka je wajen ɗan uwana wane, fa qara'ahu minni salama, ka ce ina masa sallama, wata ɗalibu da li minhu, ka nemi addu'a nawa a wajensa, ya yi min addu'a. Fa innahu wali min awliya illah, domin wali ne daga cikin waliyan Allah. Ƙala, sai ce fasafartu, sai na tafiya, hatta qaddamtu tilkal baladata, har na je wannan garin. Fasaltu an zalikar rajuli, sai in tambaye wannan mutum. Fadallaltu ala daran, aka nuna min gidan, la tuslihu illa lil muluk, amma gidan na masu mulki ne. Fata ajabtu, sai na yi mamakin min zalika daga wannan. Waɗalabtu, sai na neme shi. Wakilali, sai ce huwa inda sultan, ai ya je wajen sarki. Fa za ta ta'ajibi ta To abo ɗan uwansa wanda yake zahidi haka a ce kuma ya je wajen sarki. Fa ba da satin, bayan awa ɗaya, izuwa kadata fi afharil malabisi wal markabi, sai gashi na ya zo da tufa irin na mulki na alfahari. Kanahu malakun fi mawkibin, kai ka ce sarki ne cikin jama'ansa. Kala sai ce faza da ta'ajibi aksar min alawwali, sai kuma mamakin ya karu fiye da na farko. Fa mamtu bin ruju'i, sai na yi niyyar dawo, wadam la ijtima'i bihi, karan gamu da shi, dan yadda na yi zatonsa, ya yi zaton shi na Allah ne ko? Sai a yau kuma sai ga kaman ba na Allah ba ne, tunda wancan shi shehin yana da matsayi na zuhudu. Sun maƙultu, sai na faɗa, la yumkinuni mukhalifatu sheikh, bai dace in saba wa abin da shehin ya umarce ni ba. Fasta azantu, sai na nemi izini. Fa azana li, sai aka mun izini. Falama dakhaltu, da na shiga, ra'aytu, sai na ga ma hali min al'abidi, bayi, wal huddami, da khadimai, wa sharatu. Fa qultu lahu, sai na ce, ahuka fulanu yusallimu alaika, dan uwanka wani ya turo maka gaida kai. Kala ya ce, jita min indihi, daga wajensa kake? Qultu na'am, sai na ce. Kala sai ce, idza rajata, idan ka koma garin, fa qul lahu, ka ce masa, ila kam ishtigalika bid duniya, ka ce ya ka shagala da duniya, shine kuma zahidin. Eh, sai ya ce wai ya shagala da duniya, shi kuma gashi na a gidan sarki. Eh, sai ce a gaya masa, waila mata, waila kam iqbalika alaiha, ya ka fuskanci duniya ne, me kake nema a duniya? Eh, waila mata, har yaushe la tanqadi ragabatika fiya, ya ba za ka bar, ba za ka yanke wa duniya ka daina neman ta ba? Fa qultu, sai na faɗa, wallahi haza a ajabu, wannan ya fi mamaki, ni na ga ɗan wuta a fili. Eh, tun da gashi a gidan mulki, ga gidansa, ga ginin da ya yi wa gidan, ga kuma 'yan mata, ga abubuwa, amma yana faɗa da wanda sai kifin da ya farauta shi yake ci saboda gudun duniya, amma yake cewa yana son duniya. Falamma rajatu ila sheikh, lokacin nan da wajen shehin, kala ya ce, ita ma tu bi khai fulan, na gamu da dan wa ne. Qultu lahu, nace na'am, eh, na ita ma ta bi akhi fulan, ka gama dan wana wane? Qultu na'am, sai nace eh. Kala ya ce, fa mallazi qala laka, me ya ce maka? Qultu, ya ce, la shay'an, ban ce komai ba. Kala ya ce, la budda an taqula, dole ka faɗi abin da ya faɗa maka. Fa adattu alaihi ma kala, sai na faɗa masa abin da ya ce. Fa baka dawilan, sai ya kuka, wa kala ya ce, sadaka akhi fulan, dan wana wani yayi gaskiya. Huwa gasalallahu qalbuhu min ad-dunya, Allah ya wanke zuciyarsa ga barin duniya. Waje ala fiyadihi ala zahiri, ya ɗauki duniyan ya mai da duniyar a tafin hannunsa. Allah ka mana haka. Wana akhazu min yadi, ya ce to ni kuma na kama duniyar ne da hannuna, wa indi ilaiha baqa tadallu, har yanzu na sauran leke-leke, eh, ban gama aiki na bai kai ba. Wa minha gayyara zali, wa minha gayar ma zikira, akwai kuma wanda ba hakan ba, mimma yudula addu, wanda ake kidan yashi wajen yawa. Wa fi ma zakarnahu kifayatun, ya ishe ka ka gane.
Wallahu muwaffiqu man hi lis-sawabi, Allah shine mai datarwa da kyautansa ga dacewa. Wa ilai subhanahu wal marji wal ma'ab, wajen Allah ne makoma. Allah ka datar da mu. Da yawa waliyai ba yadda kake zato ba ne kake samunsa, yadda baka zato da yadda kake zato duk akwai su. Eh, duk akwai su. Eh, muna wani magana, akwai wani abokinmu, Allah ya masa rahama, Sani namu, Sani, a'a, Sani mijin Gambo, baban Sima, ya ce yana faɗa mana ba kamance ba, akwai wata karuwa a Ibadan, karuwa ce, duk neman kuɗin da take yi na karuwanci, in watan azumin Ramadana ya zo sai ta tashi ta bar karuwancin kenan, sai ta koma asibiti ta dinga hidima wa marasa galihu har azumin sai ya ƙare, sai ta koma karuwancin kuma. Eh, kuɗin da ta samu duk a nan za ta yi hidima. To kaga wannan canki-canki, ai dan ya zala zai ce kafira ce kawai, yanke zai tura ta wuta.
Ba wancan hadisi na bagaya min bagaya bani
Bani Isra'ila.
Sakat alkalb
Eh?
alladhi kana ya'kulu wal atashu da dakala Allahu aljannata.
Kuma sun ce
Eh.
Wannan kuma dan adam da kuke yi wa mara lafiya.
Dan adam.
Ka sani su mutane ba sa gane cewa ita kanta aljanna ba wai zunzurutun aikin ka ne.
Ha ha, no, no, no. Eh, ai ba shi ba ne.
Ba zunzurutun aikin ka ba ne.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن وما كان مضروبة في كل عدد بعدد ما في لمك واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب الفاتحة.
Ya.